Ta. A tabbatar da cewa wannan jinin nata zai ishe ta haihuwa ko ba zai ishe ta haihuwa ba. Sannan za a daɗa tabbatarwa da cewar za ta yi jijjiga ko ba za ta yi jijjiga ba. Sannan za a daɗa tabbatarwa da cewar tana da wannan cuta mai karya garkuwar jiki ko ba ta da wannan cuta mai karya garkuwar jiki. Sannan za a ba ta gado a kwantar da ita. Sannan za a duba a tabbatar cewa haihuwan nan cewa ko ba haihuwan nan ba ce ba. Sannan bayan duk minti 5 za a je a duba ta. Bayan ta riga ta haihu, za a yi allurar tsayar da jini, domin jini ai matsala ne ga mai ciki, matsala ce kuma ga matar da ta riga ta haihu. Sannan kuma za a duba ta a tabbatar cewa matar nan ta ƙaru ko ba ta ƙaru ba. Idan ta riga ta ƙaru, za a mayar a ɗinke ta kamar ƙwarya domin ta samo kanta mutunci da abokin zamanta. Sannan wannan yaro za a duba shi a gani ya sha wannan kashi ko fitsari ko wani ruwa da ake cewa lifeboat ta sha shi, ya sha shi. Idan ya sha shi, dole sai an zuƙe shi. To a ina ake wannan abun in ba ɗakin haihuwa ba? Yunƙurin haihuwa da za a yi, ba za mu bari har mace sai ta galabaita ba. Za a samu har ta haihu lami lafiya. Idan ta haihu, sai an tabbatar cewa wannan jinin da ta zubar sai an mata ƙarin jini ko kuma ba sai an mata ƙarin jini ba. In sai an mata ƙarin jini, to sai an tabbatar cewa an mata wannan ƙarin jini domin ta samu lafiyarta. Sannan za a tabbatar idan naƙuda ta ƙi, to sai an kirawo likitocin da suke ɗakin haihuwar, sannan a wuce da ita tiyata a yi mata taimakon gaggawa. A ina ake wannan in ba ɗakin haihuwa ba? Sannan idan mace multigravida ce, an haihu, an haihu, an zazzagu, ya kamata a ce ita ma ta wa kanta adalci, ta ba da hutu domin lafiyarta da ta wa'annan yaran da za a amfana ko don tarbiyya. Sannan bayan wannan, idan an riga an gama, illolin da suke tattare da haihuwa a cikin gida, yayin da mace ta kama naƙuda mai tsanani, hannu zai yo waje ko ƙafa za ta yo waje ko kafaɗa ga baki ɗaya za ta yo waje, wata unguwar mace za ta mayar miki da wannan? Sannan idan mahaifa ta maƙale, za a dinga miki turaren barkono ko ana garka miki muciya, wai ki yi amai, inda ƙara kwana sai ki wuce. Sannan zubar jini, a ɗebo ki hadaran madaran a kawo ki. To kun ga haihuwar asibiti tana da matuƙar amfani sosai. Ina kiran ku ɗan uwa mata, da Allah da ku dage ku zo ku ta amfanin wannan alkhairi da mai girma Injiniya Abba Kabir Abubakar Bichi ya zo ya kawo wannan tagomashin alkhairi, watakan abban alkhairi wanda ya zo ya kawo wannan 19 ta arziki domin mata su amfani wannan shirin. Da Allah ku taimaka ku zo. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Ga abokiyar aiki.
Assalamu alaikum rahmatullah. Amina Isa, shugabar ɗakin haihuwa ta asibitin Bichi. Ina yi wa manyan baƙin mu barka da zuwa da fatan alkhairi. So ni shawara na ƙarshe da zan bayar a matsayin na shugaban ɗakin haihuwa na asibitin Bichi gaba ɗaya. So abokiyar aiki na ta faɗi komai. Shawaran dai da zan bayar shine da Allah a riƙa ƙoƙari ana zuwa asibiti a haihu. Saboda matsala kaɗan tana ba mu sauƙi wajen magance ta akan idan ta zama babba. So kuma ba ma masu a zo da matsala, amma idan matsalar ta faru ma muna karɓa. So shine shawarar da Allah a riƙa zuwa asibiti ana haihuwa. A asibiti ne za a gano matsala kuma a yi maganinta, amma a gida ba za a yi maganinta ba. Yauwa, na gode.
Sannan muna miƙa godiyarmu ta musamman ga Injiniya Abba Kabir Abubakar Kabir Bichi, baya goya marayu, kai ne uwa da uban ma goya shi yake yi. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka mai, don a nan dai duniya ba wanda ya isa ya biya shi, dai mu masa fatan Allah ya mai tukuici da gidan aljanna.